Wallahi duk wanda ka gani dan wani ya lalace, kana fata, kana addu'a, kana jin daɗi ko wallahi baka sa abin da naka zai zama ba. Yanzu abin da iyayenmu suka yi mu shi muke yi, abin da kuma iyayenku suka yi shi kuke yi. Ai wallahi yanzu kowa a ce halinka, dan halinka wanda ka sani kake yi, halinka ɗanka yayi, ba za ka taɓa cewa amin yayi ba. Ko kai waye, ko kuma kai malami ne, ko kai ba malami ba ne, saboda ka san akwai abin da kake yi wanda ya saba ma addini, ba za ka taɓa so ɗanka yayi ba. Amma mutane ba ku da wani abu, ba ku da wani abu, babban burin ku ga na wani ya lalace, dan wani ya zama mutumin banza da wofi, kun ɗauke shi, kun posting ɗin shi, kun yaɗa su a social media, kun tona mai asiri. Ko wannan idan gyara za a yi saboda Allah, saboda Annabi, ba sai kuma mutum bidiyo ba, ba za ku mutum bidiyo, za ku kira shi one on one kuma abin da za ku yi. In ma kawo mutum za ku je ku rufe shi, ba sai kun mai bidiyo ba. Kun riga kun yi ma mutum bidiyo, kun yi tarnishing ɗin image ɗin shi. Daga nan har shekara 25 za a ga bidiyo tana trending, tana yawo akan ga mahaifiyan wani, ga dan wannan. Kun ci amanan shi ko ba ku cuce shi ba? Kun zalunce shi, kun yaudari mutum. Amma idan kana son ka mutum gyara, ko kuma lokacin kuɗin ba bidiyo ne, ba social media, wallahi da wani bidiyon mutum ma idan aka ga abin da zai yi ko abin da ya yi, wallahi ba za a yarda ba.